Majalisar Wakilan Najeriya ta janye ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi. Tsoffin sojin Najeriya sun nemi a fara biyan albashin 250,000 ga kuratan sojojin ƙasar. Gwamnatin jihar Kebbi za ta yi wa Kiristoci da Musulmai 300 auren gata. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanas MD Ibrahim. Majalisar Wakilan Najeriya ta janye ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki da ta gabatar kan kafa 'yan sandan jihohi, inda ta ci gaba da duba wani sabon ƙudurin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata kan batun. Jaridar Punch ta ruwaito cewa majalisar ta bayyana hakan ne a zaman da ta gudanar ranar Talata, inda ta yi karatu na farko da na biyu ga ƙudurin da ɓangaren zartarwa ya gabatar. Bayan kammala karatun ƙudurin, majalisar ta tura shi zuwa kwamitin kan gyaran kundin tsarin mulki domin ci gaba da nazari da tantance muhimman tanade-tanadensa. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya jinjina wa matakin da shugaban Najeriya Tinubu ya ɗauka na ci gaba da riƙe mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa a zaɓen 2027. Gwamnan ya ce wannan mataki na shugaban ƙasa ya nuna irin amincewar da yake da ita ga Shettima, kasancewar irin gagarumar gudunmuwar da mataimakin shugaban ƙasar ya bayar wajen ciyar da manyan manufofin gwamnati gaba a cikin shekaru 3 da suka gabata. Gwamna Radda ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar domin taya murna ga Shettima kan sake zama abokin takarar Tinubu a zaɓen 2027. Ƙungiyar tsofaffin sojojin Najeriya ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gaggauta fara biyan mafi ƙarancin albashin Naira 250,000 ga sojojin da ke bakin aiki, tana mai zargin jinkiri wajen aiwatar da dokar da Majalisar Wakilai ta amince da ita, wadda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu. Jaridar Punch ta ruwaito cewa tsofaffin sojojin sun bayyana hakan ne a wani taro da suka gudanar a hedkwatar rundunar sojin Najeriya da ke Abuja, inda suka ce duk da doka ta amince da haka, har yanzu ba a fara biyan sabon tsarin albashin ba. Sun ce suna miƙa hujjoji ga wakilan babban hafsan tsaron ƙasa, wanda suka amince da bayanansa tare da yin alƙawarin kai rahoton ga hafsan tsaro da zarar ya dawo daga fadar shugaban ƙasa. Gwamnatin jihar Kebbi ta kammala shirye-shiryen gudanar da auren gata ga mutum 300 da suka haɗa da Musulmai da Kiristoci daga sassan jihar, wanda za a gudanar a ranar 27 ga watan Yulin shekarar 2026. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa za a gudanar da shirin ne tare da haɗin gwiwa da gidauniyar Nafisa Nasir Charity Development Foundation Nanansa, inda aka zaɓi ma'auratan daga ƙananan hukumomi 21 na jihar. Shugaban kwamitin shirya shirin Alhaji Suleiman Argungun ya ce an zaɓi mutanen ne daga cikin marayu, zawarawa da waɗanda suka cika dukkan sharuɗɗan addini da doka. Hukumomin Saudiyya sun dakatar da kamfanonin umara guda 21 bayan bincike ya gano sun karya ƙa'idoji da aka gindaya masu tare da gaza yin hidimomi ga alhazai a ƙasa mai tsarki. Kamar yadda shafin Hajj Reporters ya ruwaito, matakin ya biyo bayan bincike da hukumomin Saudiyya suka gudanar, wanda ya nuna kamfanonin sun kasa bin dokokin da masarautar ta tanada ga masu yi wa alhazai hidimomi. Mahukuntan Saudiyya sun ce kamfanonin ba su cika ƙa'idojin da aka shimfiɗa domin tabbatar da tsaro, jin daɗi da walwalar alhazai ba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Wakilan Najeriya ta janye ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi. Tsofaffin sojin Najeriya sun nemi a fara biyan albashin 250,000 ga kuratan sojin ƙasar. Gwamnatin jihar Kebbi za ta yi wa Kiristoci da Musulmai 300 auren gata. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanas MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.